Haram, babi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Washe gari Lahadi, Binta ta yi tsammanin gani ko kuma jin kiran Humaira dangane da cewar da ta yi ta bari sai yau za su haɗu. Sai dai ta da shiru, gashi kuma ba ta da kuɗi a waya bare ta kira Humairar ta ji za ta zo ɗin ko kuwa. Har rana ta yi sosai kusan azahar babu ɗuriyar Humaira, sannan kuma bata kira Binta a waya ba. Tafi tafi har ƙarfe 2, ƙarfe 3, kai har dai aka yi la'asar shiru babu gilmawar Humaira bare kiran wayarta. Daga nan Binta ta fitar da rai akan ba za ta zo ba. Ita kuwa Humaira shaf ta manta da batun Binta. Yini ta tana sharar barcinta tun bayan da ta kammala aikace-aikacen gida. Ta yi girkin abincin rana misalin ƙarfe 12 ta kwanta. Sai la'asar ta tashi ta yi wanka ta yi kwalliya sama-sama. Sai a wannan lokacin ne ta tuna da cewa ta yi wa Binta alƙawarin za ta je gidansu. Waya ta ɗauka ta lalubi lambar ta ta kira. Binta na ɗagawa ta ce, "Salamu alaikum." Maira ta amsa ita ma da cewa, "Wa alaikum assalam wa rahmatullahi, baiwar Allah, kin ganni shiru ko? Wallahi barci ne ya sace ni lokacin da na gama aiki ina shirin na kira ki. Na ji yaya zaki zo din kuwa koya ake cikin? Na zo kuma. Ai babu abu ba za ta bar ni ba na fita har sau biyu a jere zuwa gidan su kawa ba makaranta ba. Gaskiya ba zai yiwu ba. Ni dama na yi zaton da kika ce sai gobe ke ce zaki zo. To na ji, me yasa kuma baki yi min waya ba tun da wuri kin tuna mini sai na zo din ai. An ba ni da kuɗi ne shi yasa. To shikenan, yanzu dai yamma ta yi, sai dai gobe Litinin kawai. Idan kin zo ina jin ba mu da lakca sai ƙarfe 11 na safe. Wataƙila kusan hakan ne, ko da yake timetable ɗin ba complete ba ne, wannan da muke da shi kwata-kwata iya na department ne, akwai na general studies ne shi ma. Ok, to ki yi wa mai adaidaita sahun waya ya zo ya kai mu da wuri. Ma rage signing ɗin mu kafin lokacin fara lecture. Bari na yi miki transfer ɗin credit yanzu. To shikenan, babu damuwa, na gode, sai Allah ya kai mu, ki gaida su Momi. Yau za su ji insha Allahu. Bayan sati 2 lakca ta fara kankama, su Humaira na yin lakca a dukkanin kwanaki 5 na aiki, wato daga Litinin zuwa Juma'a, kuma kusan duk lakcarorin suna farawa ne da safe misalin ƙarfe 9. Banda ranar Laraba ba su da lakcar safe a wannan rana, sai ƙarfe 1 suke fara lakca. Haka nan suna gama karatu ne a kullum da misalin ƙarfe 4 na yammaci. Binta ta fi Humaira saurin fahimtar karatu. Ko kusa ba za a haɗa kwasansu ba. Ba wai Humaira kaɗai Binta ta fi ƙoƙari ba, kusan dukkanin ɗaliban ajinsu da suke karanta fannin Business Administration babu mai fahimtar Binta. Ta fi dukkan ɗaliban ba da amsa yayin da malami ya tambaya. Hakanan ta fi su yin tambayar akan duk abin da bata gane ba. Wannan yasa cikin kankanin lokaci kowa ya san Binta, daga malamai har su ɗalibai. Bisa al'ada ta ɗalibai, wasu sun yi farin ciki da hakan har ma suka nemi ƙulla ƙawance da ita. Wasu kuwa aka san hakan ne, bakin ciki da hassada ne suka cika musu zukata. Cikin waɗanda suka nuna sha'awar su ta ƙulla ƙawance da Binta, akwai wata matashiya wacce shekarunta ba za su wuce ta na Bintar ba. Sunanta Asma'u, ita kaɗai Binta ta ba fuska sakamakon ta fahimci babu wasa a tare da ita. Sannan kuma tana son karatun. A cikin sati biyun nan da suka yi a makarantar, Binta ta yi ƙoƙarin jan Humaira su je cafeteria ɗin Sadiq domin su gaisa, amma ta ƙi yarda. Duk lokacin da Binta ta ɗauko maganar sai Humaira ta ce ita ba za ta je ba. Idan Bintar ta ga za ta je ba ta hana ta ba. Ga hanya, bismillah. Wata rana suna zaune akan irin kujerun nan da ake gina su da siminti a cikin manyan makarantun gaba da sakandare na hutawar ɗalibai. Binta na yi wa Humaira ƙarin haske akan wani darasi da aka yi musu. Sadiq ne ya zo wucewa riƙe da takardu zai shiga aji. Ba su ankara da shi ba. Haka nan shi ma bai gane su ba. Sai da ya zo dab da su sannan ya lura su ne, take waye cak a kansu su duka suka ɗago kai. Wani lallausan murmushin jin kunya Binta ta sake tare da sunkuyar da kanta, yayin da ta ɗan ba ta fuska kaɗan kanta ta sunkuye ita ma. Shi ma Sadiq murmursawa yi tare da gyara tsayuwa. "Sannu, ina yini?" Binta ta faɗa a yanayin jin kunya ba tare da ta ɗago ba. "Yau sannu dai, ya karatu, an fara lakca kenan?" "Wallahi kuwa an fara, ga mu dai muna ɗan yin bita ne." "Very good, haka ake so, amma dai karatun da sauƙi ko?" Alhamdulillah, wallahi da sauƙi kan, muna ganewa sosai." "To yayi kyau, a ba da himma sosai, banda wasa ko shashanci. Karatu irin wannan ya ɗara wanda kuka yi a sakandare. A nan akwai ƙa'idoji da tsare-tsare wanda ake buƙatar ɗalibi ya bi su domin cimma burinsa. Ina yi muku fatan alkhairi, Allah ya taimaka." Da yake lakca Sadiq zai shiga, bai tsaya lallai sai Humaira ta yi masa magana ba. Binta ce ta saurare shi ta riƙa amsa masa, kuma ta ji nasihar da ya yi musu sosai, don haka ta ce, "Insha Allahu za mu kiyaye, za mu kula sosai, ba za mu yi wasa ba. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma."
Sadiq ya sara zai tafi kenan. Binta ta yi sauri ta miƙe tare da karɓar takardun da ke hannunsa tare da cewa, "Kawo na riƙe maka." Miƙa mata yi yana murmushi, sannan ya wuce gaba tana biye da shi. Wani irin ƙududun baƙin ciki ne ya turnuƙe zuciyar Humaira. Gaza yin magana ta sai wata zazzafar harara da take aika wa Binta, ita koko a jikinta san bata ma san tana yi ba, wai kunu a wani gida. Binta a biye take da Sadiq tiryan tiryan har cikin hall ɗin da zai gabatar da lecture. Ta ɗora masa takardun akan lecture stand sannan ta fito. Dawowa ta yi wajen da ta bar Humaira, tana karasuwa daga fuskar Humairar ta sauya. Dama ta yi tsammanin hakan, don haka bata wani damu ba. Ce mata ta yi, "Ko za mu ci gaba?" Banza Humaira ta yi da ita, bata tanka mata bata sake cewa, "Yaya, lafiya dai? Na ce mu ci gaba, ina muka tsaya ko kin gaji ne?" "Ban sani ba, kin ga ya isa haka, bana buƙata." "Wai menene kuma ya faru dan Allah? Ko saboda na karɓar masa duk kayan hannunsa na kai masa aji shine abin laifi?" "To akan me zan ki karɓa, zaki karɓa ki kai masa? Shi ba shi da hannu ne? Wannan ai shishigi ne da zubar da kai da wa da kai daraja. Wallahi idan baki yi wasa ba sai yayi miki wulakancin da zaki raina kanki. Wannan ai zubar da aji ne." Ta karasa maganar da yin tsaki. "Haba Humaira, yaya zaki yi masa wannan mungun zaton haka? Gaskiya da ganin Sadiq mutumin kirki ne, hakan san ba zai taba zama halinsa ba. Ki duba shawarwarin da ya ba mu fa, tunda muka zo makarantar nan waye ya taba sauraron mu? Bare har ya ce mana ga yadda tsarin makarantar yake idan ba shi ba. Gaskiya ni dai na ɗauke shi a matsayin yayana da zai bani shawarar da za ta cutar da ni ba. Kuma na san ke ma kin fahimci hakan. Kawai idan ba kya son sani to ki ce ba kya son sa, amma yana da kyawun mu'amala sosai. Ko ba za ki yi soyayya da shi ba to ke ma ki daure ki ɗauke shi a matsayin yayan ki, sai fi wannan wulakancin da tsanar da kike yi masa babu dalili. Waye zan ɗauka a matsayin yayana ɗin? Allah ya sauwaƙe. Ke ɗin dai da yake kalan dangi, ki je ya zama yayan naki. Ko da yake ba ma maganar yaya a nan, kawai son sa kike yi, ki fito ki faɗa masa tun da wuri. Amma ki sani Minar da kika yi gani suna aiki tare ba ƙanwarsa ba ce, matarsa ce, ɗansa ɗaya da shi. Kuma ki lura da ita sosai, yanzu haka ma ciki ne da ita. Idan baki yarda ba kina iya tambaya." Binta ta dan sauya fuska tare da cewa, "Amma gaskiya ban yi zaton zaki yi mini irin wannan fahimtar ba. Yanzu na rasa wanda zan ce ina so sai wanda ya nuna yana son ki. Haba Humaira, ke fa ƙawata ce, ba ma ƙawa ba, ke aminiya ta ce. Ai ko da wasa bai kamata ki yi tunanin zan yi soyayya da mutumin da ya ce yana son ki ba." Ta karasa maganar da saukar wasu marayun hawaye masu ɗumi akan kuncinta. Humaira ta yatsa na fuska tare da cewa, "Kin ga, ki rufa mini asiri dan Allah, kada mutane su zo su taru akan mu. Ni ban faɗa miki maganar da za ta saka ki kuka ba. Kawai na ce idan kina son shi ki sanar da shi, ni dama ba son sa nake yi ba. Daga faɗar haka kuma sai ki fara kuka, to Allah ya huci zuciyarki baiwar Allah." Sun jima zaune a wajen babu wanda ya sake tankawa sai misalin ƙarfe 11:55, wato saura mintuna 5 kenan su shiga lakca ta gaba. Binta ta ce, "Ki tashi mu karasa lecture venue din, saura mintuna 5." Miƙewa suka yi suka nufi tiyata inda za su yi lakca. A ranar nan dai haka suka yi na babu walwala ba kamar yadda suka saba ba. Lokacin da rana ta yi sosai bayan sun sake fitowa daga lacca misalin ƙarfe 2 suka yi sallah, sannan suka nufi wajen cin abinci. Binta cewa ta yi ta koshi ba za ta ci ba, da ƙyar Humaira ta rarrashe ta ta haƙura ta ɗan ci kaɗan. Sam a yinin nan Humaira bata sake ganin fara'ar Binta ba. Bayan an tashi daga makarantar suna dawowa gida ne Humaira take cewa, "Wai dama haka kike da fushi? Dan ƙaramin abu ke riƙe shi a ranki? Ni wallahi ba dan wannan fushin da yake ba har na manta da komai ma." "To ai ke kika ce, ni ta yaya zan manta? Yanzu idan wani ne ya zo ya faɗa miki cewa ina son Sadiq, duk rantsuwar da zan yi ba yarda zaki yi ba. Ta yaya zaki ce ba zan yarda ba? Gashi kuwa kin tabbatar mini da kanki kina zargi na akan ina son sa. To ni duk abin da kika ga na yi masa ba soyayya bace tsakanin mu. Ina yi masa ne saboda kirkinsa, kuma shi din babban mutum ne. Yadda ya nuna yana son mu mu yi karatu ba wasa ba. To gaskiya zan riƙa bin shawarwarinsa kuma ba zan iya rabuwa da shi ba. Sannan ba zan iya ganin sa a cikin makarantar nan ba na ɗauke kai ban gaishe shi ba." "To na ji, kuma ki sani ni ma ba cewa ne kada ki kula shi ba, amma ni dai kada ki sake cewa sai na saurare shi, ba na ra'ayinsa, kada kuma ki ce wulakanci nake masa, kin gane ko? To shikenan, insha Allah ni kuma ba zan sake cewa ki kula shi ba. Kina da gaskiya, ba a so dole. Allah ya zaba masa mafi alkhairi wacce za ta fahimce shi kuma ta bashi lokaci. Ke ma Allah ya zaba miki mafi alkhairi." "Amin ya Allah, yanzu kika yi magana mai kyau." Ire-iren zantuttukan da suke yi kenan marasa daɗi har aka kai gidan su Binta ta sauka, sannan aka wuto da Humaira. Dama haka suke yi kullum yayin dawowa. Bayan wata ɗaya, damuwa haɗe da tunani sun Fara yawaita a zuciyar Anti Sakina, har hakan ya fara bayyana a jikinta, domin duk ta bi ta rame ta yi duhu, babu rashin ci ko sha, saboda ko da Usman bai kawo kayan abinci ba, takan saya da kuɗinta tunda tana aiki tana ɗaukar albashinta. To sai dai ta rasa kwanciyar hankali ne, Allah ya jarabce ta da miji mai halin ɗan bunsuru. Babu shakka tsananin damuwar da Usman ya jefa ta a ciki ne ya sabbaba mata lalacewa. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci akwai wadatar damuwa a ranta ko da bata faɗa ba. Wata ranar Asabar ɗin ƙarshen wata ce Anti Sakinar ta shirya domin kawo ziyara gida. Dama takan zo duk bayan watanni 2 zuwa 3 ta kai da sumomi. Takan bari sai an yi albashi sai ta yi wa sumomin 'yan saye-saye na ɗan abin da ba a rasa ba. Duk dai neman albarka ne da ɗaukaka a rayuwa. A wannan zuwan ma haka ta yi. Ta haɗo 19 na arziki ta kawo wa mahaifan nata. Bayan ta shiga an gaisa jim kaɗan ana zaune ana hira, momi ta kare wa Anti Sakina kallo sosai. Ta ga duk ta faɗa. Sannan gashi ta yi baki, dubanta ta yi ta ce, "Wai ba kya jin daɗi ne ko rashin lafiya kika yi? Na ga kamar kin rame." Ita da kanta Anti Sakina ta san ba haka take ba. Babu shakka ta rame ɗin sosai. Domin duk lokacin da ta tsaya gaban madubi takan ga hakan. Sannan wasu kayan sawarta da suke ɗan kama jikinta ta ji yanzu sun yi mata sakwa-sakwa, alamar lallai ta ragu ɗin. Da yake mace ce mai tsananin juriya da rashin son bayyana damuwarta ga wani, sai ta yi murmushi tare da cewa, "Wallahi kuwa na ɗan yi zazzaɓi ne kwana 2." "To shi ne fa baki faɗa ba, ai ko da Humaira ce na tura ta duba ki, gaskiya ki rage zurfin cikin nan naki. To yanzu da baki samu sauƙi ba haka zaki ci gaba da zama da ciwo." "Momi kenan, zazzaɓi ne fa kawai, ba wani abu ba, kuma bana son na faɗa muku hankalinku ya tashi." "Wannan ba dalili ba ne sam, kada ki kuskura ki sake yin irin wannan. Duk abin da yake damun ki, ki sanar da mu, ko ban zo ba ai ga yar uwarki nan. Ba sai ta zo ba ta dan taimaka miki wasu 'yan aikace aikacen. Kina gudun kada hankalinmu ya tashi, ke kuma sai ki zauna cikin tashin hankalin kul kika sake aikata irin wannan." "To momi, insha Allahu ba zan sake ba, ki yi haƙuri." Yini Anti Sakina tai a gidan kamar yadda ta saba, duk lokacin da ta kawo masa ziyarar ba ta tafiya sai la'asar. Tun lokacin da ta shigo Humaira ta gaishe ta, sai ta koma ɗakin ta ta fara karatun ƙarya. Ba ta son ta riƙa haɗa ido da Anti Sakina, gani take kamar za ta gane wani abu. A taƙaice dai kunya haɗe da tsoro ne suka hana Humaira zama a yi hira da ita. Tana nan a ɗakin nata ita kaɗai, gogon lalataccen gari ya kira ta a waya. Kin ɗagawa ta yi har ta kasa iya sake harbo mata wani kiran, nan ma ta yi ruri ta yanke ba tare da ta amsa ba. Domin ba ta iya ɗaga wayarsa idan tana cikin gida, musamman idan ya kasance momi tana nan ko kuma idan ta biyu. Da ya ɗan numfasa da kiran ne ta samu ta rubuta masa saƙo kamar haka. "Kar ka ga ban amsa maka waya ba ko, wallahi ana ta hira ne kuma babu damar na fita waje ne." Tana tura masa ya karanta, nan take yi mata reply. "Okay, that is good. Na san dai ya ba za ki samu damar fita ba tunda ban sanar da ke batun jiya, sannan kuma ga Sakina ta zo, na san za a ɗan yi hira ko." Yana gama rubuta shi ma sai ya tura mata ta karanta ta yi masa reply kamar haka. "Haka ne, gaskiya ba damar fita, sai dai wani lokacin kenan." Tana tura masa ya karanta, ga reply din ya turo mata. "To shikenan, amma to kamar yaushe ne kuma zaki samu dama?" Ita kuma sai ta rubuta masa reply da cewa, "Bari ina zuwa, dan ba na mintuna 5." Hijabi ta saka ta fito falo ta iske su momi da Anti Sakina suna hira, cewa ta yi, "Momi, biro na tsaya ina rubutu, ba na kuɗi na siyo sabuwa wani a kanti." Yan boko manya, ya karatun? Da fatan dai kina ganewa ko?" Anti Sakina ce ta faɗi wannan magana cikin raha. Murmushi Humaira ta yi sannan ta ce, "Babu laifi, ina ganewa." Momi ta bata ₦50 ta ce, "To gashi, sai a je a siyo tunda ana gane karatun." Humaira ta karɓa ta fice daga gidan. Barin ƙofar gidan nasu ke da wuya ta fito da wayar ta ta yi wa Usman flashin. Nan take biyo ta suka fara fira. Ya ce, "Wallahi na so a ce yau ɗin nan kin zo gida tunda ba ta nan, saboda kwana 2 ma ba mu haɗu a gida ba, ko yaya kika gani?" "Haka ne, matsalar kenan da baka sanar da ni ba, da na san yadda zan yi. To yanzu yaushe kike ganin za mu samu damar haɗuwa kuma? Gobe Lahadi mana, ko kana da aiki ne?" "A'a, ba ni da aiki, sai dai ba a hotel nake son mu sake haɗuwa ba. Kin san na faɗa miki sai muna ɗan sauya waje fa. Idan zai yiwu dai mu bari sai ranakun aiki da safe idan Sakina ta fita, sai ki biyo ta nan kafin ki tafi makaranta, ko kuwa ya kika gani?" "A gaskiya da matsala, kuma ba ni kaɗai nake tafiya makaranta ba. Tare da ƙawata muke zuwa kullum, tana biyo mini da safe. Sai dai ranar Laraba da yake ba ma fara lakta sai rana ta yi." "Wake to shikenan, mu bari sai Larabar ma kawai." Haka dai suka sake ajiye ajandar cewar za su haɗu ranar Laraba. Humairar ce za ta je can gidan antin tata ta ɗan kwana 2, bata je ba, sai dai haɗuwar hotel da suke kamar yadda Usman ɗin ya ce. Suna gama wayar ya Ƙarasa wani kanti ya siyo sabon ta siyo sabon biron, ba wai don nata ɗin ya tsaya ba. Dama dai ƙarya ce ta shirya don ta samu damar fita su yi waya da Usman ne, to wannan ke. Misalin ƙarfe 5:30 na yammacin Anti Sakina ta shirya za ta koma gida. Wasu kuɗaɗe ta ɗauko cikin jakarta ta ba wa Momi, sannan shi ma abbansa ta bayar aka ijiye masa, haɗe da saƙon gaisuwa da yake lokacin da ta zo ya riga ya fice kasuwa, kuma lokacin dawowarsa bai yi ba. Humaira na can ɗakin ta taki fitowa bare ta raka antin ta kamar yadda ta saba, har sai da Momi ta aika aka faɗa mata cewa ta zo ta raka Anti Sakina za ta tafi. Alatilas ta fito, ganin yanayinta kamar bata so ba yasa Anti Sakinar ta ce, "A'a, ta yi zaman ta tunda aiki take, su Haidar ma za su raka ni." Tana faɗa ta ciro ₦2,000 ta miƙa wa Humairar tare da cewa, "Ga wannan ko photocopy kin yi a makaranta." Babu kunya bare tsoron Allah Humaira ta sa hannu ta karɓa kuɗi tana sakin murmushi. Komawa ɗakin ta yi ta sako hijabi ta fito ta raka ta. To dawowar Anti Sakina gida kenan sai ta faɗa wani sabon tunanin. Tunani take akan yadda ɓacin ran Usman ya fara illata rayuwarta, har ma ana cewa tana ramewa, don haka yanzu ya zama tilas ta yi duk mai yiwuwa wajen yakice tunaninsa daga ranta. Babu shakka idan har bata yi da gaske ba to ba iya rama abin zai tsaya ba, wata cutar ma na iya kama ta ba a sani ba. Daga ƙarshe kuma iyayenta za ta ɗora wahala yadda cututtukan nan na zamani ba jin magani suke ba. Hawan jini da ciwon zuciya yanzu sun zama na zamani. Babu babba babu yaro, kowa damƙa suke yi su galabaitar ko ma su hallakar gaba ɗaya, don haka dole ne ta nemi mafita. To menene mafitar a gare ta? Wannan ita ce tambayar da take yi wa kanta. A wata ranar Litinin ne suna zaune tare da abokiyar aikin ta Anti Zahrawa a staff room suna hira. Anti Zahra'u ta dube ta tace, "Wato na lura kin saka damuwar Usman a ranki sosai, gashi nan duk yanayin ki ya sauya, tamkar wacce bata da lafiya." Wata rarrauniyar ajiyar zuciya Anti Sakina ta sauƙi. Babu shakka yanayin ta abin tausayawa ne. Nisawa ta yi cikin nasassiyar murya ta ce, "Wallahi na rasa ya zan yi na tura wannan abin daga zuciyata. Ni ma kaina na san na canza. Satin da ya wuce na je gaida su Momi, ita ma tambaya ta ta yi akan na rame. Sai ƙarya na yi mata na ce ba ni da lafiya ne. Anti Zahra'u, bakin cikin Usman ne zai kashe ni na tabbatar." Ki daina faɗin haka, insha Allahu babu abin da zai faru sai alkhairi. Amma me yasa baki faɗa wa Momi abin da yake faruwa ba? Kin ga ko jan kunne ne sai a yi masa, kila ya daina ko kuma ya rage. In Anti Zahra'u kenan, duk yadda yake tunanin Usman ya wuce nan wallahi. Iya zance ne da shi, in dai za a bashi dama ya yi magana to wallahi sai kin amince da abin da zai faɗa miki. Haka ne kawai mutane irin su sosai. To amma ina ga ɗakin jarraba sanar da ko da Momi ne, ba wai sai iyayensa ba. Wataƙila su san yadda za su ɓulle wa al'amarin, domin gaskiya zama cikin wannan yanayin ba zai yiwu ba. Ni kam dai ba na jin zan faɗa wa wani matsalar Usman za ta yi amfani ko ta sa ya sauya. Bari na son na fitar da abin da yake yi na faɗa. Yin hakan kamar tonon asiri ne. Ni da shi tun abin bai taɓarɓare masa ba kamar haka nake masa nasiha da nuni akan munin wannan rayuwar da ya ɗora wa kansa. Ba hanya ba ce mai ɓullewa, amma ya ƙi ganewa. Yanzu idan na faɗa wa su Momi halin da yake, su ma ɓacin ran ne zai dame su. Allah shine wanda yake da iko akan kowa da komai. Shi ya san sirrin ɓoye, don haka shi zai ci gaba da kaiwa kukana, babu shakka zai share min hawayena. Tabbas zantukanki haka ne, kuma insha Allahu Ubangiji zai kawo miki mafita ba da jimawa ba. Haƙurinki zai miki rana da yardar Allah. Sannan ya kamata ki samu ƙarin sani abin yin wanda zai yi keeping ɗinki busy. Kin gane, ta haka ne ba za ki samu damar yin wancan tunanin ba. In anya ko akwai abin da zai kauda mini wannan bakin cikin baya ga Usman ya gyara halinsa, ya daina duk waɗannan miyagun halayen? To sai dai kuma idan rabuwa muka yi. Kai kai, bari wannan zancen dan Allah, rabuwa kuma haba, ki daina yi wa kanki wannan fatar, Allah ya kiyaye. Wallahi kuwa Anti Zahra'u, da Usman zai sauƙaƙe mana da na fa farin ciki da hakan. Aurensa gare ni bai amfanar da ni da komai ba sai kunci da zaman rashin tabbas. Cutukan zamani sun yi yawa, ina tsoron ya je wajen nema neman matan banza ya ɗauko cuta ya goga mini. Na insha Allah haka ba za ta taɓa faruwa ba. Allah ya kiyaye shi ma Allah ya ganar da shi gaskiya. Abin da nake nufi wanda zai ɗauke tunaninki daga kansa shine mai zai hana ki fara saide-saiden kayayyakin sawa kamar atamfofi, leshi, takalma da sauransu. Ina ga idan har zaki yi wannan to hankalinki zai karkata ne ga kasuwancinki, ko da baki daina tunanin ɓacin ran ba. To babu shakka zai ragu sosai, amma yaya kika gani? To haka ne. To amma kin san wannan harka ce babba, dole sai mutum yana da manyan kuɗaɗe a hannunsa, kuma sai ya Ya san a wajen wa zai riga sarar kayan. Wannan abu shi yafi komai sauƙi. Kin manta da Yaya Ahmad ne? Na san mata akalla sama da 10 waɗanda Yaya Ahmad ne yake ba su kaya, idan sun sayar su biya shi kuɗin ya sake ba su wasu kayan. Kin ga Hajiya ta birni ma da ta shahara ɗin nan, Yaya Ahmad ne ya kafa ta, babu ko ɗari ta fara harkar, amma yanzu kin ga yadda ita ma ta zama babbar dila, har wasu take ba wa sarin kayan. Inda zaki yi to wannan ba damuwa ba ce, ni zan yi masa magana. Haka nan dai Anti Zahra'u ta yi ta ƙoƙarin shawo kan Anti Sakina har ta amince, sannan ta ci gaba da yi mata zantattuka masu daɗi wanda za su sa ta ɗan manta da ɓacin ran da Usman ya dasa mata a zuciya. Babu laifi kuma a ranar sai da walwala da annuri suka bayyana sosai a fuskar Anti Sakina. So mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.